Kalamai, eh, kalamai, na tsara kalaman soyayya muhimmai ke zana faɗa. Soyayya ni da ke mun dace, kalarki har ma da sufa ke kyakkyawa ce guda an tara.
Salamu alaikum.
Mata kin zarce.
Wa alaikum salam.
Mata, barka da wannan lokaci.
Da kalmomin da na furta sai mai soyayya.
Barka
Amma nace ko za mu iya raka ki?
Kalamai.
Wannan kuma yanzu gaba ɗaya kin yi shiru. In babu nisa inda zaki je, mu je mu taka miki mana. To kada fa ki manta. Kamar yadda shure-shure baya hana mai rai mutuwa, haka zan iya jure wannan wulaƙancin domin daga na cimma abin da nake so.
Kaga, ni ba zaman jiran ku nake yi a nan ba, akwai wanda nake jira.
Yawan masoya a tunanina ko?
Ni fa dama yau tun da ji garin nan ana rana, na ji gaba ɗaya babu rana, na san cewa zan samu wata laima.
Yawwa, kaga wanda nake jira nan masoyina ne.
Wannan gurgu?
Gurgu kuma?
Eh mana.
Ban gane masaki ba.
To ke makauniya ce ke?
Fara mai farar zuciya.
Baby, sannu da zuwa. Ya kake?
Duben da kike ta murmushi kamar gona auduga.
Wallahi kuwa, ina zuwa nake ina ta jiran ka, har na fara yin fushi.
A kai ki fushi, ai fushi baya maki kyawu, ke ma kin sani.
Ya daga ina?
Kawai zuwa ne layin ku. In ganki in ji daɗin kuma.
To shikenan, ba damuwa. Yanzu ina zaka tafi?
Kawai yanzu gida zan wuce, ana ganki.
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya.
To ki gaida mutan gida.
Bye.
Bye.
Kalamai, eh, kalamai, na tsara kalaman soyayya muhimmai ke zana faɗawa na shirya.